Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'ummar Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam tana jihar Kano, kasuwar Tarauni. Kusa Laila Store, dab da Madalla Suya, jikin Marsa Store. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobin kira ko kuma WhatsApp: 0 0 38 95 74 88, 090 62 17 61 53. Za mu iya kai mu kayan ku a duk inda kuke ta jirgi ko ta mota, sai kun zo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙari mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yawa masu albarka, muna nan muna tattaunawa dai akan abin da ya shafi wannan matsala ta wato jinul ashik da kuma abin da ya shafi wato istimna'i ko masturbation. Ta yaya ake gane mutum ko kuma ta yaya mutum yake iya haɗuwa da wannan matsala ta wato aljani? Mun dai ɗauko bayanai, lokaci ya yi halinsa, insha Allah za mu ɗora. Yau za mu yi magana akan jinul ashik wa adatu sirriya, wato aljanin da yake auren mutum namiji ko mace da kuma wato istimna'i. Na'am. Indama ya ta'arradu insan li masal jinul ashik, yayin da wato mutum, wato abubuwan da suke bujirowa ɗan adam wanda Allah ya jarabe shi aljani ya shigi jikinsa, shine yake iya bujirowa wanda yake aikata wannan istimna'in. Ya zaharu al insan, wanda zai iya bayyana akan mutum, mamsusun a aradin kafira, wasu abubuwa ne za su iya bujirowa mutum masu yawa. Ahammuha nufur mamsusu tam, yana daga cikin mahimman abubuwan da suke bujirowa mutumin da in dai bai daina aikata istimna'i ba, zai iya haɗuwa da aljanin da zai iya shiga jikinsa, ko aljanin da za ta iya shiga jikin wato namiji, ko aljanin da zai iya shiga jikin mace ya hana ta aure ko ta hana shi aure. Min shariki hayati, shi wannan aljanin zama abokin rayuwarsa ne, fi halin, a halin da duk halin da yake kana mutazawwijan, ya kasance mutum ne mai aure, wal ihtilamu da'im, kuma zaka same shi gashi na da aure amma kullum in ya kwanta sai yayi mafarki. Wa min al ma'ruf, yana daga abin da yake sananne, innal ihtilam, lalle shi mafarki, huwa majmu'atu min al ahlam, wato abubuwa da aka tattara na harkar mafarki. Mutum zai yi mafarki ya tara da mace, ko mace ta yi mafarki an tara da ita. Shine da ya dama mafarki, kowa daga ya sani, ba sai mun tsaya mana ƙara fasa baki akai, fashin baki akai ba. Masiratan allati yaraha al insan fi manami, da yawa wanda mutum zai iya gani a barcinsa. Tu'addi bihi fi ghalib al'amri, wanda zai iya bayuwa mafi yawan lokuta, al'amarin da yake bayuwa zuwa ilal inzal, zuwa fitar da wani abu, wato mani, min gairi iradati, ko da baya nufin, ko da bai so ya fitar da wannan maniyin ba, yana tashi zai ga wannan maniyin. Wal farqu bainal ihtilam wa adati sirriya, to me bambanci tsakanin wato mafarki da kuma adati sirriya, wato masturbation? Huwa anna adati sirriya, cewa shi masturbation ko istimna'i, takuna bi iradatil insani, shi masturbation yana kasancewa mutum ne yake nufin ya je aikata wannan istimna'i, da haka zai yi ƙoƙarin duk abin da zai yi, zai yi ƙoƙari, wani har magani zai sha don ya ƙara fito da sha'awarsa, ya motsa sha'awarsa ya je wannan istimna'i. Haisu ya qum bi itharati munaqati tanasiliya, ta yadda zai yi ƙoƙari ya ga yaya abu duk abin da zai iya fitar da wannan mani, hatta yanzu da shawati har ya fitar da wannan mani. Wa hiya muhramatun fi shar, wannan haramun ne a shar'anci, kowa daga sani. Wa huna tajibu al-isharatu ila alaqatin, ya zama tilas, wajibi ne mu yi nuni zuwa wannan alaƙar wathiqa wata ke mai ƙarfi, bainal jinni ashiq, tsakanin aljinin da yake auren namiji, da yake auren mace, ko kuma aljanna take auren namiji, wal adatu sirriya, da kuma abin da ya shafi istimna'i. Fal jinnul ashiq, shi aljini wanda jinnul ashiq, wato aljin da yake hana mace aure, yu'addi ila ziyarati istisharati insani, yana bayuwa zuwa dada wani nuni ko wata togaciya akan mutum, mimma yurfuhu, wanda zai iya bashi wata kariya, ila ihtilami, zuwa yawan mafarki.
Wa ila mumarasati adati sirriya, da kuma yawan yin wannan wasa da gaba, wato masturbation, bi shakalin kabiri, da yawa, litabrigi hadhihi itharati za'ida, domin ya ƙarar da wannan sha'awar tasa da ta yawa ta daɗu, allati hadasatu, wadda take fararwa ko take sanya shi bisa masjid jinn al'ashi. Dalilin haka sai aljani ya ƙara samun galaba, ya ƙara samun gurbi a cikin jikin ɗan adam. Allah ya kiyaye. Fal alaqa bainal jinn al'ashiq wa adati sirriya, alaƙa take kuma tsakanin wato aljani ashiki wanda yake hana mace aure da kuma ashika wacce take hana namiji aure, wa adati sirriya, da kuma wannan istimna'i, wato masturbation. Alaƙatun wathiqa, alaƙa ce mai ƙarfi. Da haka yan uwa masu albarka, ina jan hankalinmu gaskiya mu yi ƙoƙari mu yi daina, mu yi addu'a, mu sha magani. Wa inna ma halla amthala bir ruqyati shar'iyya, sai dai warware wannan matsala yana daga misalin wato abin da ya shafi addu'o'i da kuma ruqiyya ta shari'a wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Fa yajibu al insani, ya zama wajibi akan mutum mamsusun, wato lalle ya ƙoƙari ya kiyaye kansa, an yas'a khasatihi wa zarwatihi, ya yi ƙoƙari ya kare al'aurarsa da duk abin da zai iya jefa shi wannan musiba ta istimna'i, ila ƙasar da qa'iminan nasi, zuwa nufin wato kaɗaituwa ko kuma haɗuwa da mutanen da suke mutanen kirki, fi sabili shifa, ta hanyar magani. Ka riƙa tambaya, kar ka bar abin a zuciyarka, ka tambaya, ka tambaya abu kaza da abu kaza ba laifi ba ne, jarraba ce Allah riga ya jarrabe ka ko ya jarrabe ki. Kar ki ce ai in kin abu za a ce kina yin kaza, kina ko kana kaza, kana kaza. Allah ya gani, da kamar abin ya zo cuce ka kuma ba ka da wata hujja gobe kiyama, domin Allah yana karɓar wato tubar mumini kuma musulmi. Duk mutumin da ya zamanto cewa ya tuba taubatin nasuha, Allah yana karɓa kuma shi yake so. Mamsusun min masjidin la'ashi, wanda ya zamanto cewa ya shafi wato wannan aljani ashiki, ya riga ya shiga jikinsa. Wa hadha la yakunu illa bil ayatil qur'aniyya, wannan baya kasancewa ne sai dai an yi amfani da ayoyin qur'aniyya, wato ayoyin da Allah subhanahu ta'ala a bisa harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu na ayoyin da ake karantawa na ruqiyya, wal adawiyyatul masharatu ilaiha fi sunnatin nabiyya sharifa, da kuma addu'o'in da azkarin da Annabi sallam yayi nuni wajen yin amfani da su, su ma za su taimakawa, za ta taimakawa dukkan wani musulmi wanda Allah ya jarbe shi da aikata wannan istimna'i. Baya can mun ba da kuma mun ba da yanzu, kuma insha Allah nan gaba ma za mu ƙara badawa. Wallahu ta'ala a'ala wa alam. Allah madaukakin shine mafi sani wanda kuma ya fi mu sani. Wannan shine da a taƙaice akan abin da ya shafi jinni al'ashi wa adatu sirriya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. A ci gaba da sauraron, insha Allah za mu dora a sati mai zuwa akan abin da ya shafi wato a aradu isabatul insan bi masjidin al'ashiq. Kar a manta dai a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye da zamu dora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.